Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a darasi na Ahkamu Sarik, zango na biyar, wanda za mu yi bayanin maimaituwar wasu daga cikin gidaje, kamar yadda darasin da ya gabata mun yi maimaituwar darasi gida na bakwai a wasu sauran gidaddaji. Yanzu yau kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da albaitul awwal, gidan tali'i, tauraron ko shakalin da ya sauka a gidan farko. In ka ga ya maimaitu a gidan bakwai, abin da nake nihi da maimaituwa, abin da ka gani a nan in ya zama irin shi bayan ka aifa ya sake tabbata a bakwai, ko kuma ya sake tabbata a ko ina ne, duk inda ka ji an hirar tikrar ko maimaituwa irin wannan shakalin, kaga yanzu wannan gidan 10 ya maimaitu a gidan tara ya, to haka ne ake nufi. Yanzu gidan ɗaya darasinmu in ya maimaitu a gidan biyu, ka buga sai ka ga gidan ɗaya, bayan ka tabbatar hakikanin gaskiyar da ramlin ka ke gaya maka, sai ka gidan ɗaya ya maimaitu a gidan bakwai. To wannan wanda ya zo ya ce maka an yi sata munafiki ne, ai huwa sarik, shine wanda ya ɓoye abin ko kuma ya saci abin, kuma ya rugo da gudu ya zo yake ce ma an yi sata a yi bincike. Asarik asa'il huwa sarik in ɗaya maimaita a gidan bakwai. Sai mu je hukunci na gaba. In hukunci na gaba shine gidan biyu ko gidan uku in suka maimaita a bakwai, gidan biyu ko gidan uku, ɗaya daga cikinsu in kaga sun maimaita a bakwai, to wanda ya saci wannan abin yana daga cikin mutanen da ka yarda da su, ko kuma abokai ma, ko dai wasu dai wanda ka riga da ka san su kuma ba ka tsammanin za su yi ma wannan. Ba 'yan uwa na kusa ba, za mu je bayani a kan haka nan. Wannan yana nihin min a awani sa'il, daga cikin 'yan uwayen wanda ya zo ya tambaya. Amma 'yan uwa kamar abokai da wanda ake tare da su da wanda ake haɗuwa a gaisa a yi wani mutunci, ka san su sun san ka dai, zai iya zama kamar irin sata ce ta cin amana. Sai hukunci na gaba, in gidan huɗu ya maimaita a gidan bakwai, misali wannan gidan na huɗu, sai kaga irin shi a bakwai bayan ka buga ƙasar ka kamar yadda na yi bayani a baya, to wanda ya yi satar yana daga cikin ahalin gidan mai tambaya ko kuma gidan wanda aka wasata. Wanda aka wasata ɗan gidansu ne ya yi sata ko kuma wani makusancinsu sosai na jini. In huɗu, saboda shi huɗu baitul ummahat ne, gidan uwaye ne, sai kaga gidan uwayen nan ya maimaito a gidan barawo, to barawon nan daga gidan uwaye yake, imma kananka ko yayanka ko abin da ya kama da wannan, duk da cewa a gaba za mu kawo sharhi akan hakan ha'ilau. Shine in kaga gidan ɗaya da gidan huɗu, ɗali'i wanga, ko in ce wannan, ina sa Hausa iri daban-daban ne saboda masu kallo wasu daga Nijar, wasu daga Nijeriya, wasu daga ƙasashe daban-daban, shi yasa nake ƙoƙarin sa wasu Hausa har da ta Sokoto ma wani lokaci. Gidan ɗaya da gidan huɗu, in ka ga yanayin shakali iri ɗaya ya sauka a gidan ɗaya da gidan huɗu, to kawai ka ce wanda ya sata na gida ne. Bayan na gida ne ma kuma ɗan uwan wanda aka wasata ne na wajen uwa. Kamar nan ba sai na riƙa dogon bayani ba ga dalilin da ya sa, a'a, kawai hukumce hukumcen ne nake faɗi, hukumce hukumcen ne nake faɗi. Gidan ɗaya, gidan ɗali'i da gidan huɗu, in suka zama irin shakali iri ɗaya, to wanda ya sata ɗan uwan wanda aka wasata ne kuma na wajen uwa. Gidan biyar ya maimaito a gidan bakwai, gidan biyar in ya maimaito a gidan bakwai, wanda ya sata ɗan gida ne. Ma'anar ɗan gida ba wai ɗan ƙane ba kowa, a'a, yaranka ne, cikin yaranka, ɗiyanka dai, yaranka dai da ka haifa, cikin yaranka, sawa'un ko da dai ba wanda ka haifa ba ne, wanda yake matsayin yaranka ko ɗanka ne. Gidan biyar in ya maimaito a gidan bakwai. Hukunci na gaba shine hukuncin gidan shida in ya maimaito a gidan bakwai. Wannan yana nuna maƙwabta, jiran, makwabci ko kuma makwabtanka ko wasu wanda kuke zaune kusa da kusa, ko ga gida ga gida, daga cikin nan ne aka samu wani ya zo ya yi wannan satar, ko kuma daga cikin a khadimanka, ma'ana wanda ka ɗauka suke maka aiki yau da gobe, ko kuma makwabci, amma ya fi ƙarfi akan a bayanin makwabci. In gidan shida ya maimaito a gidan bakwai. Sai mu sake ɗaukan hukuncin gidan shida, wanda watakila ya zama shine na ƙarshe cikin wannan darasin. Shine wanda in gidan shida, ma'ana in an ce gidan shida, kawai tauraron da ya sauka a nan shi zaka duba. Kada ka dubi wannan ƙasar da na zana, ni kawai min babin misali ne don in koya. In ka kula da ita kaɗai ne ma nake ta darussan.
To kawai abin da ya sauka a gidan shida, wanda ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, to shakali ko tauraron da ya sauka a gidan shida, in ka ga ya maimaito a gidan tara, gidan balaguro kenan. In ka ga wannan shakalin ya maimaito a gidan tara, to wanda ya yi sata yana dab da barin gidan shi ko kuma barin garin shi, ko kuma ma tuni ma au yusafiru min albaladi, ko kuma yana shirye-shiryen barin garin. Wannan darasin bai nuna ya riga da ya tafi ba, amma yana dab da tahiya ko kuma yana nan yana neman hikimomin da zai yi ya silale ya bar garin. Shida in ya maimaito a tara. A darasin gaba za mu je bayani akan har ya bar garin ma ko kuma da dai sauran bayanai duka ingantattu wanda za su zo, wanda kusan ina kawowa a tattakaice ne saboda mutum ya fahimci hukumce-hukumcen ba tare da me yasa kaza ya zama kaza ba, me yasa kaza ya zama kaza, saboda kowane tafiya na shakali akwai dalilin da yasa ya tafi. Kowane motsi daga nan ya maimaito a nan, daga nan ya bar nan. Yanzu kaga misali Kausiji gidan misali ana min babin misali ya zanu a gidan tara da gidan 10, asalin shi gidan ɗaya. To kasancewa shakali in ya zo gidan tara me yake ba da labari? Ya bar gida, daga gidan shi ya yi tafiya ta gidan tara, ya yi tafiya ta gidan 10. Wannan duk wasu darussa ne wanda suke na daban, amma nan ba sunan shi darasi ba, amma kuma sunan shi darasi. Me ya bambanci? Nan kawai hukunci ne za a baka. In ka zana ko baka iya komai ba, in ka ga, in dai ka iya aifawa, in ka ga gidan kaza ya maimaito a kaza, bayanin shi kaza ne. Kaga wannan sunan shi hukunci. Amma gidan farko in ya je gidan 15, menene hukuncin shi? A yi karatu a baka hukunci cewa gidan farko matsayin shi kaza ne, gidan 15 matsayin shi kaza ne, wane ne ya je gidan wane ta yayi tafiyar kaza. Wannan sunan shi darasi cikakke kamil, wanda da yawa daga ciki idan ana yin irin shi za su ga kamar kansu ya kulle ko kuma akwai wahala. Saboda akwai lokacin da na fara irin wannan darussan, sai ake ta comment ana hukumci da hukumci. Mutane kamar sun yi son hukumci, saboda da yawa daga cikinmu kamar kowa ya san gasassa gasassa ko arha arha, shi dai dan caccanki hukunci yanda zai dan gane ina aka nufa. Ba kowa ke da ƙoƙari ya yi haƙuri ya bi darasi ɗaya bai, ya ta duba, ya ta duba, ya ta duba har ya haddace wannan, ta yadda gobe shi ma zai iya ba da hukunci. Kusan kowa ya so kawai ya gane in gidan kaza ya je gidan kaza ga hukunci, in gidan kaza ya je gidan kaza ga hukunci. Amma sani a aikace, to sai dai wane da wane zance, wanda kuma sanin hukuncin kanshi ma ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, saboda duk abin da kaga an tara ya zama da yawa, to da kaɗan kaɗan ne aka fara. A ci gaba da tsintar hukuncin, wanda in muka tara hukumce hukumce da yawa ya zama mutane sun amfana, to ta iya yiwuwa daga bisani kuma mu koma mu fara darasin bidikka, ma'ana tare da bayani akan tafiyar ashkalai da hukuncin ashkalai da shakali a gidan kaza, meye alfanun shi, meye amfanin shi, da dai darussa a mabambanta wanda suka yi kama da haka. Nan dai shine ƙarshen darasin karin cika mu da surutu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai anjima.